الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwana ɗaliban ilimi, ina miƙa gaisuwa irin ta musulunci da fatan mun fara azumi lafiya. Allah ya amsa ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine karatunmu na biyu a cikin wannan ilimi na ulumul hadith, wato mustalahul hadith, ko kuma duk sunayen da yake da shi. Wanda alhamdulillah mun fara da littafi ne na Alfiyatu Suyuti, wanda mun yi zama na farko wanda ya zama kaman gabatarwa akan inda ilimin ya dosa da kuma ɗan bayani takaitacce akan mawallafin da kuma littafin. Wannan littafi mai suna Alfiyatu Suyuti, wanda ya fi shahara da wannan suna, amma ba shi ne asalin sunan da mawallafin ya sanya masa ba. Mawallafin ya sanya masa suna Nazmud Durar ne fi Mustalahi Ahli al-Athar. Wannan littafi yana daga cikin manya-manya a cikin littafan da aka wallafa a cikin wannan fanni. Mun yi bayani a taƙaice akan asalin wannan littafi, kasancewansa nazami ne na wani littafi mai girma, Muqaddimatu Ibn Salah, wato Ulumul Hadith. Kuma ba shi ne farkon wanda ya nazami na wannan littafi ba, akwai magabacinsa al-Imam al-Hafiz Abdurrahim ibn al-Husayn al-Iraqi radiyallahu anhu wa ardah, shi ma ya yi nazaminsa a cikin littafinsa ɗin nan At-Tabsira wa Tadhkira, wanda ya sharhinsa da kansa. Shi ma malaminmu al-Imam Suyuti, Abu Abdurrahman ibn Abi Bakr Suyuti, shi ma ya zo ya yi nazamin wannan, kuma ya gina ne akan nazamin da magabacinsa ya yi ɗin Al-Hafiz al-Iraqi, ya kuma yi ƙare-ƙare wanda duk za mu ga bayaninsa a ciki insha Allah. So shi ma da ya yi nazamin nasan, ya zo ya yi sharhin nazamin nasa. Nazamin nasa dai shine littafin nan za mu karanta, wanda kuma muka ce sunansa mene? Nazmud Durar fi Mustalahi Ahli al-Athar. Ya kuma zo ya yi sharhinsa, ya sa masa Laqtud Durar ko Luqatud Durar, Luqatud Dirar, afwan, fi sharhi Nazmud Durar. Duk da daga baya ya zo ya canza masa suna daga wannan ɗin ya mai da shi Al-Bahr alladhi Zakhar fi sharhi mustalahi ahli, fi sharhi Nazmud Durar. A karatunmu da ya gabata mun ɗan fara karanta baiti biyu domin kada ya zama mun fara karatu gaba ɗaya ba mu shiga cikin littafi ba. Kamar yadda kuma muka ce a karatu na gaba insha Allah, wato na yau kenan, za mu ɗan dawo daga farko ɗin domin a yi bayani yadda ya kamata akan su baitoci biyun da ya faɗi ɗin. Domin yana da kyau karanta muƙaddima na littafi, a san ina mawallafi ya dosa, domin a muƙaddima sirrorin littafi yake ciki, sirrorin littafi yake bayyana. Mafi yawan malamai sukan gama ayyukansu gaba ɗaya a cikin muƙaddima ne, sai ya zama abin da ke cikin littafin kaman sharhi ne na muƙaddima. Shi yasa wasu daga cikin malamai sukan ma ware karatuttuka musamman domin karantar da muƙaddima ɗin littattafai. Daga cikin malamai da na ji wannan daga bakinsu, Sheikh Usama Al-Azhari yana cewa yana faɗi a cikin malamansu akwai wanda ya riƙa samar da majalisi na karatu tun daga safe irin ƙarfe 9 ko 10 safe, ba a tashi sai magriba, iyaka a je a yi sallah a dawo a ci gaba da karatu. Amma karatun da ake yi gaba ɗaya muƙaddimat ɗin littafai kawai ake karantawa, karanta muƙaddiman wannan, a karanta muƙaddiman wannan. So yana da matuƙar muhimmanci a ce an karanta muƙaddiman littafi da kyau kafin a shiga wannan littafin, a san ina ya dosa tun a farkon littafinsa kafin a shiga littafin, domin shi ne miftah, shi ne mabuɗi na littafin nasa. Malamin ya fara ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi thiqati. Lillahi hamdi wa ilaihi astanid.
Wa ma yanubu fa alaihi a'tamid. Farko dai ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan ya ƙara ya ce wa bihi thiqati. Wato bismillah dai mun san ma'anansa, in muka shiga bayani akan abubuwan da malaman tafsiri ko malaman sharhin littattafai suke yi, za mu je da faɗi, za mu kuma yi nisa a cikin abin da shine maksudinmu na karatunmu. Amma dai abin da muka sani shine bismillah ana farawa da shi ne a cikin dukkan ayyuka na komai saboda alkhairin da ke cikinsa, saboda Alkur'ani ya fara da bismillah a cikin karatunsa, saboda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin rasail ɗinsa duka yana farawa da bismillah, dukkan abubuwansa yana farawa da bismillah, har khutab ɗinsa yana farawa da bismillah. Wasu kuma za su ce a'a, saboda ma hadisin nan kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bismillah fa huwa aqta, ko fa huwa abtar, ko fa huwa akta, ko da sauran alfazin da ya zo da shi. Duk da yake wannan lafazin wannan hadisin shi kuma yana da nashi matsalan na inganci. Kamar yadda muka sani, malaman wanda babin karatunmu ne, karatunmu ulumul hadith ne, kuma yana koyar da mu yadda za mu gane ingancin hadisi ne. So bai kamata a ce muna wuce hadisai ba a magana kansu. Wakila ma ya zama faɗin hadisi ɗaya da bayanin ingancin sa ya zama kaman wani sashi ne na tatbiq na yanda manhajin karatunmu yake tafiya a kai. Saboda haka wannan, kamar yadda muka sani, farawa da bismillah abu ne mai muhimmanci sosai a cikin lamura. Amma wannan hadisin wanda da yawa daga cikin malamai suke dogaro da shi a cikin farawa da bismillah a cikin littattafai ko a cikin ayyuka, baya da inganci. Baya da inganci. Wato wannan hadisin da ya ce kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bismillah fa huwa aqta. Akwai daga cikin wasu manyan malamai wanda al-Imam Abul Faid Ahmad ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari, wanda ya rasu shekara ta 1360, ya rubuta littattafai har guda biyu musamman akan wannan hadisin. Ya rubuta littafi na farko ya ce as-sawa'iqul munazzala ala man sahaha hadith al-basmala, wato tsawa, tsawa in yana da jam'i da Hausa, to tsawa mai yawa, al-munazzala wanda yake sauke su, ala man sahaha hadith al-basmala, akan duk wanda ya inganta hadithin bismillah. Wannan hadisin kenan, man kullu amrin dhi bal lam yubda fihi bismillah fa huwa aqta. Yace abin da ya isa zuwa gare shi a cikin wannan shine wannan hadisin wahi ne, mai rauni ne. Binan akan abin da ya gani Alhafiz Ibn Hajar ya faɗi a cikin rijal, sharhin da ya na rijal ɗin hadisin na wannan Tahdhibut Tahdhib. So binan akan wannan ya isa ga cewa wannan hadisin wahi ne. Yace bayan wani lokaci kuma sai ya ƙara bincike akan wannan hadisin, sai ya ga cewa wannan ya ma wuce wahi. Wannan hadisin mawdu'i ne, wato hadisi ne na ƙarya. Hadisi na ƙarya abin da ake nufi da shi shine, mai Baiquniya yana cewa wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fa dhalika al mawdu'u. Duk wani ƙarya wanda aka ƙirƙire shi aka nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce masa mawdu'i, wato wanda aka ƙirƙira aka nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin duk in aka ce an nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da bai faɗi ba, komin kyan ma'anansa, hadisin nan ba a yarda da shi, ba a dogaro da shi, ba a aiki da shi. Kuma ko da za a samu, idan da za a samu wani mutum mara gaskiya ya ruwaici hadisi, sai a samu kuma wani mai gaskiyan ya ruwaici wannan hadisin, to wannan hadisin fa ba za a yi aiki da riwayan wannan mara gaskiyan ba, saboda shi yana ƙarya, yana ƙirƙiran ƙarya ga Sayyidina Rasulullah sallam. So littafi na biyu da ya rubuta shi Abul Faid ɗin nan, Abul Faid ya rubuta littafi na biyu ya sanya masa suna Al-Isti'azatu wal Hasbala ala man sahaha hadith al-basmala. Al-Isti'azatu wal Hasbala ko mimman sahaha hadith al-basmala. Yace isti'aza neman tsari, wal hasbala da neman kariya. Wato isti'aza yana nufin a'udhu billahi minash shaitanir rajim ne. Al-hasbala kuma yana nufin wannan kaman yadda ake na hasbunallahu wa ni'mal wakil ne. Yana neman tsari da kariya daga duk wani wanda ya inganta hadisin nan na bismillah. Ya ce hadisin yana da illoli, illolin nan kuma ya kai ga ya zama hadisi maudu'i. Hadisin bayanin nasa na da tsawo, amma a taƙaice abin da ya nuna mana, a takaicen abin da yake cikin wannan littafin shine ya faɗi cewa wannan hadisin sai na Abu Hurairah shine ya ruwaici wannan hadisin. Sai na Abu Hurairah radiyallahu anhu ba wanda ya ansa wannan hadisin wajensa sai Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, shine wanda ya ansa wannan hadisin a wajensa.
Shi ma Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf babu wanda ya ansa wannan hadisin a wajensa sai wane? Sai Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri shine ya ansa wannan hadisin a wajen Abu Salama ibn Abdurrahman. Kuma bayan nan ne aka sami wasu suka dinga ruwaitan hadisin a wajen shi Ibn Shihab. An sami mutum wajen shida zuwa bakwai ma waɗanda suka ruwaici wannan hadisin. Akwai Al-Hafiz Al-Imam Al-Auza'i ya ruwaici wannan hadisin daga wajensa. Akwai Sa'id ibn Abdulaziz, shi ma ya ruwaici wannan hadisin daga wajensa. Akwai Yunus ibn Yazid, shi ma ya ruwaici hadisin daga wajensa. Sannan akwai Aqil ibn Khalid, ya ruwaici hadisin daga wajensa. Akwai Qurrat ibn Abdurrahman, ya ruwaici hadisin daga wajensa. Sannan akwai wani mai suna Yahya, wanda ana tunanin ko ya zama Yahya ibn Yazid ne, wani ne daban, ko kuma ya zama Qurra ɗin nan ne, domin shi ma ana tunanin cewa sunansa na asali Qurra ne, ana masa, ai, sunansa na asali Yahya ne, ana masa lakabi da Qurra. Wa'innan mutanen guda huɗu, ai guda shida, ina ganin na faɗa shidan ko? Waɗannan mutane guda shidan ko guda bakwai ɗin, idan Qurra da Yahya mutum daban-daban ne, dukansu sun ruwaici hadisin nan daga Ibn Shihab. Banda Auza'i, mu ɗauki sauran shidan. Waɗannan shidan dukansu sun ruwaici hadisin nan da wannan lafazin: kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bilhamdillahi fa huwa aqta. Bilhamdillahi, kowane lamari wanda ake fara da shi, lam yubda fihi bilhamdillahi, wanda ba a fara shi da alhamdulillahi ba, fa huwa aqta, abu ne yankake. Wato lafazin sa a nan lafazin alhamdulillahi ne, ba lafazin bismillahi ba. Waɗannan mutane guda shidan gaba ɗayansu, ina ganin kamar abin wanda ban faɗi ba, Shu'aib ibn Abdurrahman ne, Shu'aib ibn Abi Jamra ne, afwan, Shu'aib ibn Abi Jamra shine ban faɗi ba. So wa'annan guda shidan dukansu sun ruwaice shi da wannan lafazin, banda wane? Al-Auza'i. Kaga a nan in Auza'i ya tabbata shi ya ruwaita, duk da amintacce ne, mutum thiqa ne, idan ya tabbata ya ruwaici wannan hadisin ta wannan hanyar da wannan lafazin, ya saba wa'annan mutane shidan, kaga hadisinsa ya kamata a ce masa shazi. Ya kamata a ce masa shazi. Wato dama kamar yadda muka sani, shaz shine hadithun ma khalafa ma rawahu thiqatu mukhalifan man huwa arjahu minhu. Shaz shine hadisin da amintacce wanda an yarda da ingancinsa na adalansa da kaifin haddansa da basiransa da dukkan abubuwan da abin da sharuɗan hadisi, sharuɗan an san hadisi yake ake buƙata a wajen mutum ya zama an same su. Bayan nan kuma sai ya zama ya saba wa wasu wanda suka fi shi rinjaye, sun fi shi rinjaye ko saboda sun fi shi yawa, ko kuma sun fi shi wannan sifofin na kamala, ko kuma wasu abubuwa da suke iya sa a faddala hadisin wani akan wani. Idan ya zama sun fi shi, to yana iya yiwa a faddala hadisin su akan shi, sai a kira nashi shaz, nasu a kira shi mahfuz. To kaga a nan an samu illa ɗaya. Mutum ne al-Auza'i, imam ne, thiqa, amintacce, babu wani shakku a kansa, amma ya saba wa wanda suka fi shi yawa, wanda su ne mutum shida ɗin nan. Su ne mutum shida, su wane? Su ne wane? Mun faɗi Yunus ibn Yazid, Abdul Aziz, Sa'id ibn Abdul Aziz, Qurrat ibn Abdurrahman, Shu'aib ibn Abi Jamra, Khalid ibn Aqil da sauran wayannan mutum shida ɗin nan. Dukansu sun saba masa. To shi ma al-Auza'i ɗin ba wai duk, ai shi ma akwai almajiransa da suka ruwaici wannan hadisin daga wajensa. Ba dukkansu ne suka ruwaice shi da wannan lafazin na bismillahir rahmanir rahim ba. A'a, wasu ne daga ciki, domin shi ma an sami mutum har mutum 11 waɗanda suka ruwaici hadisin nan daga wajensa. Mutum 11 ɗin nan dukkansu sun ruwaice shi da mene? Da ruwayan bilhamdulillahi, kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bilhamdulillahi fa huwa aqta. Sai mutum ɗaya tal shine kaɗai wanda ya ruwaici wannan hadisin da wani lafazi daban, wanda ya ruwaice shi da wancan lafazin na mubashir, na bismillah, kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bismillah fa huwa aqta, wanda kuma shine Mubashir ibn Isma'il. Mubashir ibn Isma'il ya saba wa mutanen nan guda 11 waɗanda suka ruwaici wannan hadisin daga Auza'i. So kaga wannan zai ƙara wa abin rauni akan rauni. Kuma shi Mubashir ɗin nan an duba, malaman hadisi sun yi maganganu masu yawa a kansa, wanda dukansu suna ifadan cewa yana da rauni, wasu suna zargin sa da cewa yana da wada'i ma. So a taƙaice wannan hadisi, farawan malamai da suke fara lamuransu da bismillah ba dogaro da wannan hadisin ba ne, domin wannan hadisin kamar yadda muka ji ga illar sana, wanda har al-Imam Abul Faid Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ya rubuta littafai har guda biyu, na farko as-Sawa'iqul Munazzala, na biyu kuma al-Isti'azatu wal Hasbala.
So amma kuma shi ma kanshi a cikin littafin nasa, bayan ya yi maganganu masu yawan gaske, har ya kawo maganganun, to me za a ce akan maganganun da misali inganta hadisin da waɗannan manyan malaman suka yi, akwai Tajuddin Subki da Imam Nawawi da Ibn Salah da Imam Suyuti, dukansu sun inganta wannan hadisin. Ya zo ya yi bayani da mai tsawo cewa a dukansu ba wannan hadisin bai tahdid suka inganta ba, musamman Tajuddin Subki bai inganta wannan hadisin ba, ya inganta hadisin da ya zo ne akan bilhamdulillahi, bai ma yi magana akan wanda ya zo da riwayan Bismillahir rahmanir rahim ba. Shi ko Ibn Salah da Ibn da Nawawi sun ruwaita hadisai guda biyu, ko in ce sun kawo hadisan guda biyu, amma sai suka siffanta, suka inganta hadisi mai sifofi wanda sifofin suna komawa zuwa ga riwayan basmala, riwayan hamdala ne ba bismillah ba. Amma a taƙaice a ƙarshe shi ma yake cewa hujjanmu, abin dogaranmu a wajen aiki da wajen fara al'amuranmu da bismillah shine kasancewar Alkur'ani ya fara da bismillah, sannan kuma hadisai da yawa sun tabbata sun zo akan cewa sai na Rasulullah sallama lamuransa gaba ɗaya yana farawa da bismillah ne. Murasalat ɗinsa, rasail ɗinsa da yake aikawa wa wasu sarakuna domin bayanin musulunci ko kuma wasu abubuwa dai, dukansu yana farawa da bismillah. Ya ce kuma wannan ya fi ƙarfi, har ya fi hadisin nan da ya zo akan hamdala ɗin ma ƙarfi. Saboda shi ya zama kamar mutawatir ne, wanda kuma shi wannan hadisin ahad ne, ba ma ahad kaɗai ba, har akwai magana na ittirab a cikinsa. So Imam Suyuti dai ya fara littafinsa da Bismillahir rahmanir rahim, sannan kuma ya ce wa bihi thiqati, da shi ne abin dogaro na, shi ne abin aminci na. Wannan kila za mu iya cewa farawansa da ya ce wa bihi thiqati ɗin nan, za mu iya cewa akwai abin da malaman balaga ke cewa bara'atul istihlal, shine ya zama mutum ya riƙa shigar da a cikin muƙaddimansa, yana shigar da wasu alfaz, yana amfani da su ta hanyar kaman tauriya, ta yadda zai riƙa amfani da alfaz ɗin da suna da alaka da mustalahat ɗin da zai magana da su a cikin, zai magana a cikin fannin da su, sai ya zama yana kawo su. To wa bihi thiqati, da shine aminci na ko dogaro na ko natsuwata, duka wannan yana ɗauka. Amma kuma kalmar thiqa mun sani daga cikin alfaz ne da za mu yi ta ganin su a cikin wannan ilimi na hadisi. Yace lillahi hamdi wa ilaihi astanid wa ma yanubu fa alaihi a'tamid. Lillahi hamdi, da Allah subhanahu wataala godiya gaba ɗaya, gaba ɗaya dukkan godiya ta tabbata ga Allah ne subhanahu wataala. Kuma kamar bayanin da muka yi akan wannan hadisin na basmala ya isa ya zama bayani akan wannan hadisi na hamdala shi ma. Amma dai alfaz ɗinsa nan a nan yake cewa lillahi hamdi, godiya ta gaba ɗaya ya tabbata ga Allah ne kaɗai. Wannan lafazin min siyaghil hasri, min siyaghil hasri na cewa dukkan godiya wanda nake yi na Allah ne kaɗai, Allah ne kaɗai nake wa godiya. Lillahi hamdi wa ilaihi astanid. Alhamd abin da yake nufi shine godiya. Akwai kalmar alhamd, akwai kalmar ashukr, dukansu a Hausa za mu iya cewa godiya, amma a Larabci suna da ma'ana daban-daban. Alhamd shine godiya akan sifofin kamala da suka tabbata. Shi kuma ashukru shine godiya akan wata ni'ima da aka yi wa mutum. Wato shi yasa aka ce hamdala ya fi dacewa ga Allah subhanahu wata'ala ne kaɗai. In za a yi hamdala sai a ce alhamdulillahi ne kaɗai, shi ne kaɗai ya cancanci godiya, domin shi ne kaɗai saboda sifofinsa na kamala da na jamala da na sauransu duka ya cancanci a ce masa ai masa godiya. Amma shukru kuma tana iya dacewa ga Allah subhanahu wataala saboda ni'imomin da ya mana din, sannan kuma tana iya dacewa da wasu bayi saboda su ma sukan ɗan yi wasu abubuwa na koyaya ne. Akwai hadisi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da aka ce an sace masa naqa, wato naqa taguwa an sace masa, sai ya ce la'in raddaha Allahu ilayya la ashkuranna Allah, idan Allah subhanahu wataala ya dawo min da ita zan gode masa. Aiku bayan wani lokaci sai ya zama an ga wannan taguwa, sai ya ce alhamdulillah. Sahabbai suka jira, suna jiran su ji ya ce ashkurullah, suna jiran su ji godiya ga Allah. Bayan sun ji ya ce alhamdulillah, suka ji dai bai ce ba. Bayan wani lokaci sai suka ce ya Rasulullah, baka yi godiya ba, ka ce kuma idan Allah ya dawo maka da shi zaka gode masa. Ya ce ba ku ji na ce alhamdulillah ba? Ai shine shukur din.
Wato ma'ana kamar wannan lafazin hadisin, duk da dai yana da ɗan matsala a cikin isnadinsa, Tabarani ya rawaice shi kuma yana da matsala a isnadinsa, ya faɗi cewa kamar ya haɗa tsakanin ma'anan hamd da shukur, kuma a larabci lallai yana zuwa da yawa. Al-Imam Tajuddin Subki, wanda mun faɗi sunan shi a baya, ya fara a cikin littafin sa Jam'ul Jawami, ya ce: "Nahmaduka Allahumma ala ni'am. Na'am, nahmaduka Allahumma ala ni'amin yudhinu alhamdu bi izdiyadiha." Ka gani, ya faɗi alhamd, sannan kuma ya sa shi a waje a siyaq ɗin godiya akan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi masa. So a taƙaice dai, da kalmar hamd da kalmar shukur duka suna iya ɗaukan ma'anar juna. Wa ilaihi astanid, kuma gare shi nake dogaro, da shi nake dogara. Wa ma yanubu fa alaihi atamid, duk wani abu da zai shafe ni na damuwa ko na neman bukatu, to fa alaihi atamid, akan shi nake dogara, wato akan Allah subhanahu wataala nake dogara domin biyan wa'annan bukatu din. Thumma ala nabiyhi Muhammadin khairu salatin wa salamin sarmadi. Sannan thumma ala nabiyhi Muhammadin khairu salatin, sannan salati, wato neman tsira, wa salam da neman aminci, ina nema shiga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati ga Sayyidina Rasul sallama, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi da mala'ikunsa suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kuma mu yana umurtar mu da mu ma mukallafai mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Shi yasa ya zama wajibi ne ya zama an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Sun yi saɓani, suka ce shin wajibi ne a tsawon rayuwar mutum ko wajibi ne a kullum ko a yaya ne? Kuma ana so ya zama salatin da za a yi ya zama ko da yaushe ana haɗa shi da salam. So a taƙaice dai, wannan dai mun san falalar salati ba za a iya ƙidaye shi ba. Wannan kuma yana daga cikin abin da aka mayyaze malaman hadisi da shi. Aka ce malaman hadisi suna daga cikin wanda suka fi kowa yi wa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har suna sa shi a cikin falalan malaman hadisi akan sauran malamai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Aqrabukum minni majalisan yawm al-qiyamati, inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni majalisan yawm al-qiyamati aktharukum alayya salatan." Yace mutanen da suka fi soyuwa gare ni kuma suka fi kusanci da ni a ranar alkiyama su ne wanda suka fi kowa yi mini salati. Kuma in aka duba, malaman hadisi suna daga cikin wanda suka fi kowa yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, saboda yawan karanta hadisi da suke yi. Kuma a kowane hadisi ɗaya dole ne ya zama akwai salati alal aqalli guda ɗaya. Za ya zama an ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko baya, ko kuma a cikin hadisin ma, a cikin isnadin ma a faɗi sama da sau ɗaya, ko kuma a cikin matanin hadisin ma ya zama an faɗi shi ma. Sannan wani fa'ida a cikin salati ga Sayyidina Rasulullah sallallahu wajen malaman hadisi shine sun ce ko da ka ansa hadisi daga wajen malaminka, malaminka da ya faɗi sunan Sayyidina Rasulullah sallallahu bai masa salati ba, kai dole ne ka yi masa salati. Ko shi yayi salati ko kai baka, ko shi yayi salati ko bai yi ba, dole ne ka yi masa salati. Wasu suna ganin cewa idan ka ce idan kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan malaminka bai salati a daidai wajen ba, kaman kai masa ƙarya ne. Aka ce a'a, ba maganar ƙarya. Shi salati ga Sayyidina Rasulullah sallam ba ma maganar riwaya ba ne, magana ne na addu'a. Addu'a ne wanda kai kake yi wa kanka, kake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. So bai da alaka da riwaya, ko malamin ka yayi ko bai yi ba, a riwayan ka dole ka kawo shi. A taƙaice kenan. Sannan ya ce: wa hadhihi alfiyatun tahki ad-durar manzumatun dammantuha ilm al-athar. Yace wa hadhihi alfiya, ya ce wannan alfiya ce, wato kamar yadda muka faɗi a karatun baya, kalmar alfiya na nufin baitoci, wato nazami da aka yi wanda ya kai baiti 1000. Duk da yake wannan shi littafin baitocinsa ba su cika 1000 ɗin ba, baitoci 985, bai karasa 1000 ba. Amma abin da ya rage a cikin 1000 ɗin shine baiti 15. Kuma kamar yadda muka sani, ka'ida na malamai, ka'ida usuliyya wanda za a iya tabbaka ta a nan ita ma, shine ma qaraba shay'a yuta hukmahu. Duk wani abu wanda ya kusanci asalinsa, za a iya bashi hukuncin abin da ya kusance shi ɗin nan. So wannan ko da ba baiti 15 wanda bai kai inda za a duba shi da nisba mai awiya ba, za a same shi ya kai 1 cikin 100 ba ma. Saboda haka yana iya ɗaukan wannan hukuncin, ko a ce bai wuce 1 cikin 100 ba, 1.5 cikin 100 kenan insha Allah.
Ya ce wa hadhihi alfiyatun tahki durar. Wannan alfiya ce wacce tahki durar, tana kama da gwalagwalai da la'ali'u. Za ka iya cewa haka kalmar tahki tana nufin kama, ko kuma tahki tana ba da hikaya, tana kawo, tana jero durar, wasu gwalagwalai na zance. Al-Imam Suyuti ya shahara da yabon aikinsa idan ya san aikinsa ya yi kyau, wanda har ya sa wasu suna ganin cewa wai me yake faruwa ne, me yasa Imam Suyuti yana son ya yabi kansa. In ka duba littafansa da yawa za ka ga yana faɗi sosai, yana faɗi sosai. Misali in ka duba Tadribur Rawi za ka ga yadda yake kwarzanta littafinsa, ba littafinsa kaɗai ba, a yana kwarzanta kansa ma kan cewa ya san tafsiri, ya san hadisi, ya san kaza, ya san kaza. Kai ba ma wannan ba, har sai da ya kai mai ya rubuta littafi musamman domin bayanin falalansa da iliminsa da darajarsa da sauransu, wato At-Tahadduth bi Ni'matillah, wanda ya bayani akan tarihinsa, wanda an ce kila wannan shine farkon littafi na sira zatiya. Sira zatiya wani ilimi ne, wani fanni ne yanzu na rubuce-rubuce wanda mutum sai ya rubuta littafi akan tarihinsa. So aka ce wannan na daga cikin farko-farko. Za a iya cewa shine farko idan ya zama ana nufin wanda ya ware littafi musamman domin bayanin tarihinsa. Amma malamai ya shahara, malamai kafin shi sun zo suna rubuta littattafai na tarihin malamai, ya zama in sun zo zamaninsu su sa tarihin kansu. Wannan shahararre ne ya faru. Ibn Hajar ya yi wannan, Ibn Hajar ya rubuta littafi ma musamman akan, menene sunan littafin nan, akan alƙalai, tarihin alƙalai, wanda ya sa tarihinsa a kansa a cikin wannan. Ya rubuta littafi musamman ma akan waɗanda ake malakabi da Abul Fadl, wanda kuma ya sa shi ma tarihinsa a ciki. Almuhim dai Imam Suyuti yana yabon ayyukansa, kuma wasu sun yi bincike sun ce abin da yasa yake yawan yin haka saboda yanayin tsananin yawan abokan gaba da ya samu a zamaninsa, tsananin abokan gaba cikin malamai, abokan shi, abokan karatu malamai, da kuma waɗanda ba malamai ba, da waɗanda suke kawai mutanen gari ne. Ya sami damuwa daga wajen malamai, daga wajen mutane da yawa. Shi yasa wasu suna inkari akan iliminsa, suna ganin cewa yana ma satan ilimi ne. Wato satan ilimi yana nufin yana rubuta littattafai, yana ɗauko littattafai daga magabata ya ce littafin sa ne. An zarge shi da littafin nan, littafin da ya rubuta akan mantiq guda biyu, ana zargin cewa wasu sun tuhume shi da cewa ya ɗauko daga littafin Ibn Taymiyyah ne, wanda shi yasa dole yakan fito ya riƙa bayani akan yanayin karatunsa da yanayin abin da ya sani. Wanda kowa ya sani tsananin iliminsa ba abin shakku ba ne, wanda daga cikin mafi ƙarancin abin da za mu iya dogara a kai, mu san cewa wannan bawan Allah ba ilimin wasa yake da shi ba, mu ɗauki wannan littafin da ke gabanmu. Wannan littafin wanda muka ce baiti 1000 ba baiti 15, ya rubuta shi ne a cikin kwana 5 kaɗai. Kwana 5 kaɗai. Ta yaya mutum zai iya yin wannan ilimin? Ya zai iya tattaro ma'lumat ɗin? Ya zai iya ya tsara su, ya sa su a nazami? Ya zai ya zo ya muraja'a, ya bi lugha, ya bi nazami, ya bi wane ne, ya bi wane ne? Wannan ba ƙaramin shaida ba ne. Wannan kuma kaɗan ne daga cikin abin da zai iya tabbatar mana da iliminsa. Ya ce, hadhihi alfiyatun tahki durar manzumatan dammantuha ilm al-athar. Manzumatan, ya ce na sa ta a jere, dammantuha ilm al-athar, wanda na tattara ilmul athar a cikinsa, wato ilimin hadisi. Kamar yadda na faɗi a baya, ilmul athar na nufin ilimin mustalah al-hadith. Fa'iqatun alfiyat al-Iraqi fil jam'i wal ijazi wat ittisaqi. Wannan baitin, wannan alfiyan, ya ce ta fi alfiyat al-Iraqi. Alfiyat al-Iraqi mun san shi ne wannan ala Tabsira wa Tadhkira ɗin. Ya ce to wannan littafin nawa ya fi alfiyat al-Iraqi. Me yasa? Ta ina ya fi shi? Ya ce ba wai ta ko ina ba, malami ne, malamin malamai na ne, ni ba sa'an ma in zama ɗalibin Alhafiz al-Iraqi ba ne, amma littafi na dai ya fi littafinsa saboda wasu abubuwa. Domin Imam Suyuti, kamar yadda muka sani, bai taɓa ganin Alhafiz al-Iraqi ba. Alhafiz al-Iraqi malamin Ibn Hajar al-Asqalani ne. Ibn Hajar al-Asqalani kuma ya rasu ma Imam Suyuti yana da shekara 4 ne. So shi sai dai a ce malamin malamansa kenan an yi abin nan. Fa'iqatun alfiyat al-Iraqi fil jam'i, ya ce abin da littafi na yafi nashi shine wajen tattara ma'lumat. Yace ma'lumat da ke cikin littafi na to yafi ma'lumat da ke cikin littafinsa. Wal ijazi, da taƙaice alfaz, Wato alfazin da ke cikin wannan ba su kai na wancan yawa ba. Kuma yanzu nan muka yi magana akan cewa adadin baitocin da ke cikin wannan littafin 800 ne, 900 ne da 85. Shi kuma alfiya fa, alfiyatul iraqi fa, shi kuma abin da ke ciki baiti 1000 ne da 1,002. Kaga ya gota 1000 ma har da baiti biyu. Amma kuma duk da haka ma'lumat ɗin da ke cikin wannan littafin ya fi ma'lumat ɗin da ke cikin wancan. Kai har akwai aqsam ɗin da babu a cikin, ko anwa nake so in ce, anwa ɗin da suke a cikin na ulumul hadis wanda suke a cikin wannan alfiyan babu a cikin wancan. Wattisaqi, haka nan wajen tsari, ya ce wajen tsari ma to wannan littafin ya fi littafin al-Hafiz al-Iraqi. Abin da yake nufi da tsari shine al-Hafiz al-Iraqi a littafinsa ya taƙaitu, ya ƙayyadu da tsarin da al-Hafiz Ibn Salah ya bi a cikin muqaddimansa. Da ya zo nazami ya bi tabwib ɗinsa, ya bi jerin maganganunsa, a haka ya yi nazaminsa. To wannan yasa ya takaituwan da ya yi akan wannan tsarin yasa ya zama bai sami abin da yake so ba. Kamar yadda muka sani, mun yi magana a baya yanda Ibn Salah ya rubuta littafinsa, ya rubuta ne ta hanyar imla'i ga ɗalibansa. Ana gobe karatu sai ya shirya, ya dan ya je ya karantar da, ya tsara abin da zai karantar da su gobe, sai ya kai, sai ya je ya gabatar musu, ya karantar musu. So ba ya zauna ne ya tsaya ya gama littafinsa gaba ɗaya sannan ya zo ya tsara shi, ya jera shi yadda yake so ba. So shi yasa ya zama littafin tsarinsa bai zama yadda ya fi dacewa da ilimin hadisi ba. To shi Ibn al-Hafizu Sayyidi yake cewa to shi a wannan littafin nasa ya yi ƙoƙari ya yi tsarinsa da yake gani shine ya dace, bai bi 100% hanyar tsarin Ibn Salah ko tsarin al-Hafiz al-Iraqi ba. Ibn Salah, al-Imam Sayyidi yana yabon alfiyansa da wannan, ya ce fa'iqatun alfiyat al-Iraqi fil jam'i wal ijazi wat tisaqi. Kuma a ƙarshen littafin nasa ya ƙara da bayani da yabo na wannan littafin, inda yake magana akan cewa nazamtu hafi khamsatil ayyami bi qudratil muhaimin al-allami, inda yake cewa nazmun badi'ul wad'i sahlun, nazmun badi'ul wasfi sahlun hulu laysa bihi takallufun aw hashu. Yace wannan nazami ne wanda babu wanda mai badi'a, wato mai kyawu, mai tsarin yadda aka jera shi, ga sauƙi, ga daɗin hadda, laysa bihi takallufun aw hashu, babu wani takallufi a cikinsa, babu kuma wani ƙarin lafazi wanda ba a buƙatar ta a cikin wannan littafin nasa. Wallahu yajzi sabighal ihsani li walahu wa li dhawil imani. Yace wallahu yajzi ko wallahu yujri, wallahu yujzi ko wallahu yujri, wato Allah zai saka ko yana sakawa da sabiqul ihsan, kyautatawa mai yawan gaske, li walahu, gare ni, ni mai nazarin wannan littafin, walahu, da shi al-Imam al-Hafiz al-Iraqi wanda na ɗauka daga wajensa wannan ilimi, wali zawul imani, da kuma ma'abotan imani, wato muminai, sauran muminai duka. Ko kuma a ce wallahu yujri sabiqal ihsani, Allah subhanahu wataala yana gudanar da, yana bayar da sabiqal ihsan, ihsani mai yawa, kyautatawa mai yawa gare ni da shi al-Imam al-Hafiz al-Iraqi da kuma sauran muminai. Wannan shine muqaddima na wannan littafi, inda yayi bayani takaitacce akan godiya a bayan bismillah da godiya ga Allah subhanahu wataala da kuma salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma madhul fanni, wato yabo na wannan fanni da yabo na littafin da kuma addu'a ga kanshi da asalin wannan, mai asalin wannan littafin da kuma sauran mu'mini. Karatu na gaba shine za mu shiga cikin babi na farko a cikin wannan littafin, inda zai yi magana akan ma'anan hadisi da aksam ɗin hadisi. Za mu takaito a nan karatunmu na yau, sai kuma karatu na gaba insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.